نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na Asabar a 9 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 37 a cikin wannan sura mai albarka, a Suratul Haqqa, faɗin Allah ta'ala: falaisa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Yau cikin falalar Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 38, faɗin Allah ta'ala: fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر. قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin mutanen da za a ba wa littafinsu a hannun dama da irin sakamakonsu, sai Allah ya ba mu labarin ko mutanen da za a ba wa littafinsu a hannun hagu da irin sakamakonsu. Kuma Allah ya yi dogon bayani wajen bayanin makomar tasu da dalilin da ya sa suka tsinci kansu a wannan makoma. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Bayan Allah ya yi wannan bayani a can baya, dama ya faɗa, ya ce: ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Waɗannan su ne dalilan da suka sa wannan bawan Allah ko kuma 'yan wuta suka tsinci kansu da littafinsu a hannunsu na hagu. To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yi rantsuwa don ya tabbatar mana da wato girma da daraja ta Alƙur'ani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce: fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani, haka ma ina yin rantsuwa da abin da ba ku gani. Innahu, lallai shi Alqur'ani, la qawlu rasulin karim, magana ce ta manzo mai girma, ma'ana ta babin isarwa, ma'ana wato magana ce daga Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma dan ya isarwa kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa ma huwa biqawli sha'ir. Da dai Qur'ani ba maganar mawaki bace. Qalilan ma tu'minun, amma 'yan kaɗan ne suke yin imani. Wala biqawli kahin, shi Qur'ani da kuke ganin ya gagari kowa ba maganar boka bace, amma qalilan ma tadhakkarun, 'yan kaɗan ne suke wa'astuwa su gane haka. Allah ce: tanzilun min rabbil alamin. Shi littafin Alqur'ani saukakken littafi ne daga ubangijin halittu baki ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan ayar ko waɗannan jerin ayoyi, Allah ya ce: fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun.
Malamai suke cewa lamun ɗin nan ta fala, wasu daga cikin malamai suka ce wato lamun ce za'ida. Da haka yadda fassarar take shine uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Ina rantsuwa da abin da kuke gani kuma ina rantsuwa da abubuwan da ma ba kwa gani. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba za'ida ba ce, tana nan a babinta. Abin da take nufi, fala uqsimu bima tubsiruna, dan zan tabbatar da girman Alqur'ani ba sai na rantse da abin da kuke gani ba, wa ma la tubsiruna, ba kuma sai na rantse da abubuwan da ba ka gani ba. Da haka wannan ita ce fassara guda biyu da malaman tafsiri suke yi wa aya: ko dai ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin ma da ba kwa gani, ko kuma ba sai na rantse da abin da kuke gani ba kuma ba sai na rantse da abin da ba kwa gani ba. Sai dai mafi yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce lamun ɗin za'ida ce. To bayan Allah ya yi wannan rantsuwa, malamai suka ce a lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai rantse, to yana rantsuwa ne don ya nuna ma girman abu ko haɗarin abu ko muhimmancin abu. Allah yana nuna ma wannan da Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha, sai ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ma'ana saboda Allah zai yi magana zuciya, ita kuma zuciya tana da alaƙa ne da gyaruwar ɗan adam ko lalacewarsa. Kaga abu ne mai muhimmanci. Shi sa sai da Allah ya gabatar da rantsuwa don ya magana akan zuciya. Don ya inganta hadisin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mudga, ku sani a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan wannan tsokar ta gyaru, salahal jasadu kullu, to duk jikin mutum za ga ya gyaru. Shine za ga mutum yana sallah, yana azumi, yana zumunci, yana kyautata mutane zato, yana yin duk abubuwan alkhairi saboda zuciyar ta gyaru. Amma wa idza fasadat, idan zuciyar ta ɓaci, to fasadal jasad kullu, duk jikin sai lalace. Shi yasa kai abin da kake ganin ba za ka iya yi ba a matsayin laifi, saboda zuciyarka ta gyaru, to wani kuma wannan abun shine mafi sauƙin abin da zai iya yi. Idan ka ce kisan kai, kai ba za ka iya kashe ɗan adam ba, to shi kuma wannan shine abu mafi sauƙi, to wannan yana da alaƙa da zuciya. In ka ce sata, fashi, kidnapping, banditry, duk wannan ba za ka iya ba, to abin da ya sa ba za ka iya ba, zuciyarka ce wankakkiya. Da a ce kai ma zuciyarka ta gurɓata irin tasu, to da duk wannan laifin za ga laifi ne mai sauƙi a wajenka. Yanda za a ce ma ga wani ya yi zinar ƙanwarsa, ga wani ya yi zinar ƴarsa, sai ga wannan wani abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Me yasa kake ganin haka? Saboda zuciyarka a wanke take, ta gyaru. Amma wanda zuciyarsa take da matsala, shi kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajensa. Da haka abu ne da yake da alaƙa da zuciya. Shi sa aka tambayi Annabi sallama cikin hadisin da ke cikin Musnad na Imam, afwan, da ke cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, aka ce da Annabi sallama ayyul muslimina afdal? A cikin musulmi shine la ithma fihi wala bagya, ba ta son yin zalunci, wala gilla, ba ta kullatar kowa, wala hasada, da matuƙar muhimmanci. Shi sa zaga da Allah zai kambama al'amarin masu neman maza, sai ce da Annabi sallama cikin Suratul Hijr, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahu. Na rantse da rayuwarka, innahum, lallai su, lafi sakratihim, suna cikin magagin su na mai, ya'mahuna, suna masu dimuwa. Shi yasa suka je suna bin maza. Wannan yana da alaka da zuciya. To duk abin da Allah madaukin sarki zai rantse da shi, to abin da zai biyo baya za ga abu ne da Allah madaukin sarki yake da girma a wajensa. Shi sa ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Kaga ranar alkiyama abu ne mai muhimmanci, sannan kuma zuciya ma abu ne da yake da muhimmanci. Wani gurin ya ce la uqsimu bi hadal balad wa anta hillun bi hadal balad. Kaga saboda garin Makka gari ne da yake da kima da daraja, shi isa Allah ya rantse. To in Allah ya rantsuwa, to ka jira ka ji abin da Allah zai faɗa, wani abu ne da yake da muhimmanci. Sai Allah ya ce innahu, lallai shi, Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi a nan gurin shine Alqur'ani. Abinda ake nufi shine Alqur'ani. Lalle shi Alqur'ani la qawlu rasulin karim. Alqur'ani magana ce ta manzo mai girma. Manzo mai girma, malaman tafsiri suka ce zai iya ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kuma iya ɗaukan wa mala'ika Jibril, domin mala'ika Jibril shine yake taho da Ƙur'ani da gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundirin bilisanin arabiyyin mubin. Kaga mala'ika Jibril shi yake zuwa da shi. Amma malamai abin da suke cewa, a wani gurin Allah ta'ala ya faɗa ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin, sai ce mai muta'in thumma amin. To wannan suka ce ta mala'ika Jibril ce. Amma wannan innahu laqawlu rasulin karim ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce sai mu duba wani abu. Abin da za mu duba, za mu ga cewa shi wannan Alƙur'anin daga wajen wa yake? Daga wajen Allah yake mai karamci, da Allah zai ma ƙungiya jama'a jama'a, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya rayar da wanda ya ga dama. Allah da kansa ya ce innahu kana minal mufsidin. Lalle Fir'auna ya kasance daga cikin masu barna. Bayan ɗaukaka da buwaya da ya samu saboda mulki ga Fir'auna, sai da Fir'auna ya zo yana da'awar uluhiyya da rububiyya. Ma alimtu lakum min ilahin gairi ana rabbukumul a'la. Kaga wannan uluhiyya ce da rububiyya. In ka ce kana maganar kuɗi ɗaukaka ne, ai an bawa Ƙaruna. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa in qala lahu qaumuhu la tafrah. Dukiyar Fir'auna, mukullin inda ake ajiye kuɗin Fir'auna, ƙarti daga uku zuwa tara ba su iya ɗaukan mukullan, ba wai dukiyar ba. Haka Allah ya ba mu labari. Allah ya bashi da ƙarshe da ya girman kai, sai Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Muka wato muka dilmiyar gidansa, muka rafta gidansa ƙasa da dukiyar da shi gaba ɗaya muka halakar da su. Da haka mulki ana ba musulmi, ana ba arni. Dukiya ana ba musulmi, ana ba arni. Haka lafiya, haka rai, ana ba musulmi, ana ba arni. Duk wani abu da ka sani ana ba musulmi, ana ba mutumin banza. Amma shi Ƙur'ani zaɓin Allah ne. Ka tsinci kanka a cikin harkar Alƙur'ani ta kowace irin fuska, to wannan Allah ya zaɓe ka ne a cikin al'umma. Shi sa Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir yake cewa Ƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya zaɓi bayinsa da shi har ya musu aya ta musamman a cikin Alƙur'ani. Shine innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Mutarrif ya ce wannan aya ta makaranta Alƙur'ani ce. Wato su makaranta Alƙur'ani sun kai matsayin da Allah zai gode musu. Da Allah ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsayar da sallah, suke ciyar da dukiyarsu a fili da ɓoye, waɗannan so suke su kasuwanci da Allah irin kasuwancin da ba asara. Ba yadda za a yi ka shiga harka Alƙur'ani kai asara, ba yadda za ka. In dai kana cikin masu harka Alƙur'ani ta kowace irin fuska, ko da fitila kake kunnawa masu karatun Alƙur'ani, to ba za ka taɓa yin asara ba a duniya da kuma lahira. Kuma Allah ce liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Kai Allah zai cika musu ladansu na iya hidimar da suka yi, kuma sai Allah ya musu ƙari daga falalarsa, saboda innahu gafurun, Allah mai gafara ne, shakurun, mai godiya ne. Da wannan malamai suka ce duk mutumin da yake harkar Alƙur'ani, ya haddace shi, ya san ma'anarsa, yake mumarasa ta Alƙur'ani, to Allah sai ya mai abu biyu a ranar alkiyama. Duk zunubanka Allah zai kau da kai ya fi ma. Sannan abu na biyu shine Allah zai gode ma. Saboda me? Saboda ka yi riko da maganar Allah, ba kai wasa da ita ba. Idan muka ci gaba a ƙarƙashin wannan ayar, Allah maɗaukin sarki yake cewa wallazi auhayna ilayka, bayan ya gama wannan sai ce thumma awratna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina Sai ce faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, dhalika huwa al fadl kabir. Sai ce jannatu adnin yadkhulunaha. Malamai suka ce da zalimun li nafsihi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce zalimun li nafsihi shine mutumin da ga Qur'anin ga kuma aikata kaba'ir, muqtasidun kuma ga ibada ga laifi, sabiqun bil khairat shi kuma wannan ga biyayya ga Alqur'ani kuma yana kiyaye mustahabbai ya ringa aikata su, kuma yana kiyaye makaruhai baya aikata su. Wannan sai zama sabiqun bil khairati, amma dukkan su sun zama ne bi idnillah. Sai Allah ce to duka za su shiga aljanna in dai kai imani da Alqur'ani, kana karanta shi, kana ƙoƙarin hada baka shiga wuta ba. Haka nasu ya tabbatar. To dan haka Allah madauki sarki ce innahu laqawlu rasulin karim, kamar yadda manzo Allah ya ce lalle shi Alqur'ani magana ce ta rasulin karim, ma'ana magana ce da rasulin karim ya isar. Kuma daga wajen wa? Daga wajen karim. Alkarim shine Allah. Mala'ika Jibril an siffanta shi da karim, an siffanta manzon Allah da karim, duk saboda alaka da Alqur'ani. Shi sa duk wanda Allah ya ba Alqur'ani shi ma ya ƙoƙari zama karim. Ka zama mai wato mai karamcin da ba za ka saba ma Allah ba, mai karamcin da ba za ka yi sakaci da wannan Alqur'anin ba, qira'atan wa tilawatan wa hifdhan wa amalan, duk ya zama cewa kana mu'amalanta Alqur'ani. Sai Allah ya tsarkake Alqur'ani ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir. Shi Alqur'ani da dai bai zama maganar mawaki ba. Ai sun ce bal iftarahu bal huwa sha'ir, suka ce kirkiro shi, bal ma mawaki ne. Wurare da dama Allah ya tsarkake shi ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ce ba mu sanar da shi waƙa ba, ta ba ta ce da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Abinda manzo Allah ya zo da shi zikiri ne, wato ambaton Allah ne. Saboda in kana neman afdalu zikir shine Alqur'ani, afdalu zikir shine Alqur'ani. Muna gane ha? Shine afdalu zikir. To Allah ya siffanta cewa abin da manzon Allah ya zo da shi zikiri ne, sannan kuma wato Qur'ani ne mabayyani. Allah ce liyunzira man kana hayyan, dan a gargaɗi wanda yake rayayye. Me ake nufi da rayayye? Shine wanda yake da rayayye zuciya. Shi duk mai rayayye zuciya, Qur'ani abin da yake zame masa shine tunatarwa. Tunatarwa. Duk wanda yake da zuciyarsa tana raye, ba matacciyar zuciya ba ce, to babban abin da yake rayar da ita shine Alqur'ani. Muna gane ha? Shine Alqur'ani. To shi sa Allah ce wa ma huwa biqawli sha'ir. Saboda ai su da yawan su idan sai Qur'ani yana karewa da abu guda ɗaya sai su ringa cewa wannan waƙa ce. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لكم الرحمن wudda. Wannan dada din sai suke ganin kafiya ce, sai su ce waƙa ce. Amma Qur'ani ba waƙa ba ne, wato littafi ne da ya zama gagara gasa gagara bado. Ba wanda zai iya furta kalmomin Alƙur'ani har mutane su ji su su aiki da su, wato sai ubangijin mutane. Kai kana jin wannan maganar ka san ba magana bace da ɗan adam zai iya yi, ba magana bace ɗan adam zai iya yi. Yanzu ka ji wata magana, wa minal jibali judadun bidun wa humurun ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadi yashkur. Ka san wannan ba zancen ɗan adam ba ne, ba zancen ɗan adam ba ne. Shi sa za ga zai wahala mutum a ce akwai Ƙur'ani a tare da shi ko da izu 10 ne, ba gan shi da nutsuwa ba.
Zai wahala ko izu 10 mutum a ce yana da shi kuma gan shi ba shi da nutsuwa, saboda wani irin zance ne na ubangijin mutane, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Sai ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ba inda zaka je ka samu baldatun tayyibatun kuma wa rabbun ghafur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين، سيتي ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي وهل نجازى إلا الكفور. Kasan wannan sai dai alqur'ani, ba wanda zai wannan sai alqur'ani. Shi sa za ga in kana son ka ga mutum da haske shine ya dakon alqur'ani a zuciyarsa. Shi sa za ga in ka samu aramomi, wani araman yana gamuwa da kai in ka haddace qur'ani sai ce wannan aramma ne, saboda hasken da ke bayyana a jikin aramomi. Saboda Allah haske ne, manzon Allah haske ne, qur'ani haske ne. To shi Allah ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir. Qur'ani da ɗaya ba maganar mawaki ba ne, mawaki bai isa wannan ba. Sai ce qalilan ma tu'minun, ‘yan kaɗan ne suke yin imani. Malamai suka ce wannan maɗin ta tsakanin kalilan da tu'minuna za'ida ce, amma an kawo ta ne littaklili don a ƙanƙantar da mutanen da suke yin imani ɗin. Ma'ana ‘yan kaɗan ne suke yin imani, su fahimci cewa ƙur'ani ba harkar waƙa ba ce, babu harkar waƙa a ciki. Muna gane ha? Ƙur'ani babu harkar waƙa a ciki. Shi sa za ga shi ƙur'ani yanzu akwai baitin da ka haddace shi shekara 10, amma yanzu za ka iya zuwa ka yi shi. Ko ba yin baitin kake ba, amma yau sai ka yi shi. Yanzu na karanta littafin Rahabiya ta rabin gado sama da shekara 20, amma da yawa daga cikin abiyat ɗin zan iya kawo su. Misali ka ce asbabu mirathul wara thalasa kullun yufidu rabbahu alwiratha wahya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Yace wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqqun wa katlun wa ikhtilafu dinin fafan falisa shakku kal yaqini. Haka zaka ringa yi. Amma shi Qur'ani in dai kana son kullun ka nemi kayanka ka same shi, to kullun ka ringa karanta shi. Shi sa Shatibi ya ce wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Da kar ka ɗauka cewa a ce ma wani dan baiwa ne, bayan baiwa kuma yayi naci, bayan baiwar yayi naci. Saboda in ba nacin ba, akwai gurare da dama in ka zo daga nan sai ka koma nan. In ba dan nacin da neman taimakon Allah ba, akwai gurin da kana zuwa sai gaban ka ya faɗi, saboda ka san in dai ba da taimakon Allah ba zai haddatu ba. Shi sa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir. To nan Allah ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin. Da dai Qur'ani bai zama magana boka ba, don magana boka ya aizarwance ce. In ma ka samu bokancin da suke haɗa kansu da malami, ai za ka je dukkan su abin da ke cikin shirka ne. Yanzu akwai wanda in zai nasa ce kala ya iblisu a ya iblisu kala ya shaitanu a ya shaitan ya rafi aljinni maddal jinni ya kaza kaza. Kaga wani agwaranci ne. Wani abu ahum saqaqun hal'un yasun ko tarhim marhim halhim gasakin tarfa'u sarasi tasri. Ba ma balaga a ciki, ba fasaha. In an ce ka fassara ba ka san me zaka ce ba. Wannan maganganu ne irin da bokaye. Amma duk dakikancin ka idan aka ce ma innal ladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwal azizul Hakim, ai za ka gane. Wannan abu ne mai saukin da zaka fahimta. Muna gane abu ne da wannan ba magana shi Qur'ani ba magana boka bace, ba magana boka bace. Shi Qur'ani magana ce ta Allah. Shi sa Allah ce wala bi qawlin kahin, kuma ba maganar boka bace. Qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne suke wa astuwa su gane haka, su yi tintintini su gano wannan. To idan ka gamsu Qur'ani maganar Allah ce, Tabbatar Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani da hikima a ciki. Ƙur'ani ba wanda yake ja akan cewa maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ce. To tambayi kanka, me yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani? To Allah da kansa ya baka ansa a cikin Suratu Ibrahim. Bayan ya ce alif lam ra, sai ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Allah ya aiko da Alƙur'ani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan wannan Qur'ani ya fitar da mu daga cikin kowane irin duhu, kowane irin duhu, zuwa ga haske na shari'a. Kowane irin duhu, duhu na jahilci, duhu na kafirci, duhu na bida'a, duhu na san zuciya, duhu na ba daidai ba, duk Ƙur'ani idan mun bi shi za mu shirya. Domin Allah ya kawo shi ne don ya fitar da mu daga cikin duffai. Shi sa kawo kalmar az-zulumat da jam'i, az-zulumat. Amma ita kalmar hasken sai aka ce an-nur, saboda daidai ne. To tunda wannan Ƙur'anin an kawo shi ne don ya fitar da mu daga haske, daga duhu ya kai mu zuwa ga haske, kuma Allah ya ba da wannan Alƙur'ani ne ta hanyar mala'ika Jibrilu a matsayin ɗan aike ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzan Allah sallama sai Allah ya gaya mai ga yadda zai Alƙur'ani, dan ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka ma da adh-dhikru, shine Alƙur'ani. Saboda me? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. To yanzu shi wannan Alƙur'anin da aka ba Annabi sallama, ashe bayani zai mana. In ya mana bayanin sa, me zamu da shi? Shine aiki zamu da shi. To inda za a tambaye ka a ce kana aiki da shari'a Alƙur'ani, ya zaka ci? Kana aiki da bayanan da manzon Allah sallama yayi na Alƙur'ani a cikin sunnarsa, ya zaka ci? To wannan shine abin da ya jefa al'umma yanzu a cikin tashin hankali, kaucewa shiriyar wannan littafin Alƙur'ani. Da aka kaucewa shiriyarsa, ake yin abin da aka ga dama, shi sa al'umma ta lalace. Gwamnati ba ruwanta da shari'a Alƙur'ani, haka mutane su ma a rayuwarsu ta yau da gobe ba ruwansu da shari'a Alƙur'ani. Duka an canja, shi sa kowa yake cikin wahala akan ka'idar wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. To rashin aiki da wannan Alƙur'ani sai jefa mu a cikin wannan ma'ishatan danka, rayuwa ta kunci, ta wahala. Wanda suke samun dama a madafan iko suna rayuwa yadda suka ga dama, su ma talakawan suna rayuwa yadda suka ga dama. Shi sa in ka kalli ita wannan ƙasar, rashin bin Allah da rashin bin Alƙur'ani sai jefa mu a cikin nan gurin. Ba a bi. Yanzu ka kalli jami'an gwamnati, 90%, 80 to 90% ɗinsu kasan dai ɓarayi ne. Da sun bi shirya Alƙur'ani ba sa sata, da su sun kuɓuta, kuma da sauran talaka sun kuɓuta. Amma banda Najeriya tana da arziki, tun 1999 ake sace dukiyar Najeriya. Tun ana sace da dubu kaza, aka da da miliyan kaza, aka da da biliyan kaza, aka da da tiriliyan kaza. Da haka ake sace kuɗin, aka jefa ƙasar a cikin bashi, bashin da abin da talaka baya so a faɗa, dole ne sai an cire wannan subsidy, dole ne. Kuma duk wanda ya zo yana magana cewa za a dawo da subsidy, to inda ba wata kaddara ba Allah ya so, to kawai a haƙura, ba za a dawo da shi ba. Me ya ja mana shine sace-sacen barayin 'yan siyasa da rashin yin aiki da shari'a Alƙur'ani. To amma inda matsalar take yanzu, a cika cire subsidy, to na kuɗin suke zuwa? To su ma kuma sai a ringa sace su.
Ga wancan barnar da aka yi, ga na yanzu su ma sun zo suna yi. Sai ga an kalli gwamna an ce ma ya karɓi a shekara ɗaya ya karɓi biliyan 500 da wani abu da 70 da wani abu. Amma da za ka je garinsa ba za ka ga aikin biliyan 70 ba. Kai ba za ka gani ba, an sace. Sai zama wannan laifin da su shugabannin suke, zuciyarsu ta bushe ta hanyar da hatta palliatives idan an kawo ba za ku gansu ba. Sai da yan tsautsayi ya sa an gano wani ya sace, sai a gano ya ɓoye a waje ƙasa, an gano yanzu wani ya sace kaza. Amma akwai state ɗin da an ba su tirela shinkafa tirela 90, amma saboda tsabagen rashin imani da rashin kula da shirya Alƙur'ani an sace goganta ba. To ta ya za a yi mu gyaru? Wallahi shine mu dawo wannan littafin. In muka dawo wannan littafin, to shi kuma Allah zai gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sannan su shugabannin yanzu maimakon su ringa bin abin a hankali a hankali, a'a, su ba su damu ba, kawai sai jefa talaka suke a cikin musiba da bala'i. Bala'in yau daban, na gobe daban. Bala'in yau daban, na gobe daban. Mun yadda na baya su suka mai da ƙasar haka, to ku kuma me kuka yi don ya zanto ƙasar ta ɗan farfaɗo, talaka sami yadda za su? Wanda kaga nan gaba idan aka zo za a yi kamfen, dole mutane su haɗa a waje ɗaya su aika bukatunsu guda uku. Bukata ta farko, a samar da tsaro a arewa. Bukata ta biyu, ko ba a dawo da subsidy ba, a samar da hanyoyin da talaka za su samu walwala, su daina mutuwa da yunwa. Wallahi ana mutuwa da yunwa. Mai gida shi sati 3, kwana 10, sati 2 bai iya kai abinci gidansa ba. Ya kamata shugabanni su san wannan, kuma wannan alhakin yana wuyansu, domin su ba su daina ci sun daina sha ba, ba su daina siyan motoci ba, su daina gina gida ba, ba abin da suka daina su da danginsu da iyalansu. Me yasa duk bala'in da zai zo sai dai a ɗora shi akan talaka, su ba sa ji? Sannan duk ayyukan da yake na arewa ne, lallai a zo a ci gaba da yin su don a samu damar da za a samu a tsira. Amma in ba haka ba, ba wani shugaba, ba wani ɗan siyasa da yake a kai ko yake a ƙasa da wani zai je ya yi masa kamfen. Abin da zai baka mamaki, sai ka samu waɗansu ɗan tsirarun matasan malamai kawai sun je sun haɗa kai da wasu 'yan siyasa daga yankin North East, su je su ringa wani haɗa taro, wai a zo a nan a 2027 a zo a tallata gwamnatin nan. A tallata wannan gwamnatin da ta yi mai ta yi? Ita wannan gwamnatin a faɗi mai ta yi na nagarta. Mun yadda na baya ne duk suka lalata. To ai dama an zaɓe ku ne a matsayin musulmai, muslim muslim, don ku kwatanta ɗabi'un musulunci, ku rage wa al'umma. Shi musulunci kullum rage wa al'umma raɗaɗi yake yi. To ba ku yi ba, kawai sai a samu waɗansu malamai don suna karɓar kuɗaɗe, kawai zai su ringa mitin a wani gari, wai dole wai a zo a yi tallan gwamnati. Mu ce ba za ku koma ba, ba ruwanmu da ku koma kuka koma, amma ba za ku koma da taimakonmu ba matuƙar ana cin wannan wahalar. Shi ne ƙa'ida. Mu kuma in za mu yi hankali mu dawo kan shari'a Alƙur'ani, to sai mu tsira. A gidanka ga Alƙur'ani, mu'amalarka da maƙotanka, mu'amalarka da 'yan uwanka, duk inda kake a ga cewa kana mu'amala da Alƙur'ani, shine tsiranmu. Amma in mun yi watsi da Alƙur'ani, to lalle za mu game da ma'ishatan dankan, sannan kuma lahirar ba lalle ba ne ta kyau. Allah ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun, sai ce tanzilun min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga wajen ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. Daga wajen ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. To da kaga yana da kyau mu gane waɗansu abubuwa a nan gurin. Allah ya nasanta cewa Ƙur'ani saukakken littafi ne daga gare shi. Shi sa Allah ya siffanta Alƙur'ani da babu shakka a cikinsa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin babu kokonto a cikin shi. Sannan kuma littafi ne da ya zama shiriya ga masu jin tsoron Allah.
Zai shiryar da mu a duniya, zai shiryar da mu a lahira. Wani gurin ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga wajen Allah da babu kokonto a cikinsa. Daga wajen wa? Daga wajen ubangijin halittu gaba ɗaya, shine Allah. Ka Qur'ani daga Allah yake, sai biyo ta wajen mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril shine shugaba na mala'iku, ya fi dukkan mala'iku kima daraja gurin Allah. Sannan sai kawo wannan Qur'anin zuwa gurin manzon Allah sallama, shi kuma ya fi kowa a cikin mutane kima daraja a gurin Allah. Da halittun Allah annabi ya fi su. Sannan da ya tashi a cikin sauran halittu kuma, halittar al'ummar da ta fi kowace al'umma ita aka ba alƙur'ani, ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, in baka yi godiya da ka tsinci kanka a cikin wannan al'ummar ba, ka bi Allah ka yi masa da'a, da Allah kamata a ganka a cikin masu saba ma Allah. Me Allah bai ma ba? To da haka shi alƙur'ani littafi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma abin da Allah ke nufi da wannan alƙur'ani shine mai aiki da shi. In ƙur'ani ya ce ka ji tsoron Allah, to ka ji tsoron Allah. In ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ka kasance da masu gaskiya, to lalle ka kasance da masu gaskiya. In Allah ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, to ku zama masu amana. Idan Allah ya ce wa kana ahdullahi mas'ula, ka kasance mai alƙawari. Duk abin da Allah ya ce wala taqrabu malal yatim, to kar ka taɓa dukiyar maraya. Wala taqrabu zina, kada kai zina. Walutan in qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum min ahadin min al-alamin, to karku wannan alfashata luwadi. A innakum lataqta'una sabila. Bari da ka karanta ka ta arama. Ma'ana Allah ya hana ayi luwaɗi. Muna gane ha? Allah maɗaukin sarki ya hana, to kar ayi wannan. Duk wani abu da Allah ya hana. Muna gane ha? Duk wani abu da Allah maɗaukin sarki ya hana. Ina ji abin da ke so in ce a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Haka ayat take ko? Har ma ne samun baki. A in zan ja ko a ƙyale ni. Sai ka jefa ni wani guri ko ka samun waswasi. To da haka dai abin da ke so shine duk abin da Qur'ani ya hana, to ka hannu, abin da ya ce kayi kayi. To wannan shine zai sa a samu kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Da wannan sahabbai suka fi kowa. Sahabbai ba wai sun fi mutanen yanzu kuɗi ba ne. Suna da kuɗi ne, suna da kuɗi, suna da kaza ne, suna da kaza, amma su zuciyarsu a aiki. Kuma za ga an kalli sahabi a ce wa kana waqafan li kitabillah. Shi Qur'ani, su sahabbai duk inda Qur'ani ya ce tsaya a nan suke tsayawa. Amma mun sai a ce wala taqrabu zina, sai ka tsinci mai karantawa a sabon gari, ila aran ma ne ma. Wala taqrabu malal yatimi, kaga wani ya danne marayu ya cinye kuɗin su. Kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, amma mutum ya karanta ya gani kuma sai ya yi. To kaga daga nan halaka take, daga nan aka halaka. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce annabi sallallahu alaihi wa sallam taqawwala alaina, zai kaga mana ba'd al-aqawil, sashe na waɗansu zantuka ya kirkira ya ce daga gare mu ne bayan ba daga gare mu ba ne. Sai Allah ya ce la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi bil yamini, da dama. Amma nan abin da ake nufi bil quwwa, da mun damƙe shi da ƙarfin gaske. Thumma laqata'na minhu alwatin, sannan lallai da mun yanke masa Jijiyar da ke cikin zuciyarsa. Idan jijiyar da ke cikin zuciyarka ta katse, to mutuwa za ka yi. Allah ce da mun masa haka. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Ba wani ɗaya daga cikin ku da zai zama mai kariya gare shi a lokacin da za mu yi mai wannan. Sai Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lil muttaqin. Lalle shi alqur'ani latadhkiratun, tunatarwa ne, lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Wa inna la na'lamu anna minkum mukaddibin. Amma tare da wannan bayanin da muka yi alqur'ani, lallai muna sane cewa lallai a cikin ku akwai masu ƙaryatawa. To idan mun kalli wannan, za mu ga cewa Allah maɗaukin sarki yana so ya nuna ma kima da darajar alƙur'ani, kima da darajar maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Allah yana nuna ma tsarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karo na uku kuma Allah yana so ya nuna ma duk abin da zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka zama kana da tabbas. Duk abin da zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka zama kana tabbas. Kar ka zama irin malam Tamalmatu. Ka san shi malam Tamalmatu kawai faɗan magana yake yadda ya ga dama. Na ga ɗazu yana wani bayani, da za ka yi la ilaha illallah 100,000, ka yi wato salatin annabi 100,000, ka yi tasbihi 100,000, to in dai mutum yana yin zikirin Tijjaniya to ya fi ka. Haka Tamalmatu ya faɗa. Amma guri ne da ai ba za a tambaye shi ba, da sai a ce malam me madogararka? Da ana mai wannan tambayar da yanzu ya daina. Duk mutumin da ya san in ya ce kaza addini, za a ce me hujja? Ai an san dai addini qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwi. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Ai na ga wannan? Wa ya faɗi wannan? Ba wanda ya faɗi wannan. To shine Allah ya ce da annabi sallama walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai kirkira mana wani sashe na maganganu, sai Allah ya ce la akhasna minhu bil yamin, da mun damƙe shi bil yamin. Al yamin a nan shine al quwwa, al quwwa ash-shadida, ƙarfi mai tsanani. Ma'ana Allah yana nufin za mu mai kamu irin kamun da zai ƙwace ba. Duk da wasu daga cikin malamai suna cewa, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa kamar yadda Muhammadu Aminu Shinkiti yake faɗa, wato wannan magana za a karkatar da ita ba zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya san annabi ba zai wannan ba. Sai malamai suka ce a'a, ai wannan ya zo ne a babin iftirad, al-iftirad fil qur'ani. Muna gane ha? Me al-iftirad? Shine a kaddara abu ya faru. Muna gane ha? Misali a ce da El Amin zai yi mata, yana da mata biyu, da na mai kaza. Kaga wannan ai an kaddara ne amma bai faru ba. To in har Allah haka zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma in ka kirkiri magana ka ce Allah ne ya faɗa, me yake tunanin Allah zai ma? Yanzu ka ji mutum ya ce Allah ya ce, ana Allah ce tashin taimake ka, ina ya faɗa? Da kana da ayar da Allah ce tashin taimake ka? Eh, in ka tashi Allah zai taimake ka. Muna gane? Mutum ya kirkiri magana kawai sai ya ce Allah ya ce, wannan ba daidai ba ne. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in ya ce a nan Allah ya faɗi laifuka guda biyar, duk wanda ya biyo bayan ɗaya ya fi shi girma. Da Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ba alfasha ba, to wal ithma, shi al ithmu ya fi alfasha girman zunubi, wal bagya bi ghairi al haqqi, shi kuma ya fi al ithmu, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi, to shi kuma wannan ya fi al bagyu, amma wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu, di ya fi su. Kace Allah ya ce, Allah ne ya faɗa, bayan ba Allah ne ya ce ba, aina Allah ya faɗa? Ta guri biyu za a gane Allah ce, ko dai aya alqur'ani ko kuma al-hadith al-qudsi.
Sannan zaka ce Allah ya ce. Duk abin da bai tabbata a nan ba zaka ce Allah ya ce ba. Tun da gashi an ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Muna gane ha? To wasu na ganin kamar wannan maganar ba tana magana ba ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya san ba zai ba, sai aka ce ai kaddara ne, a kiyasta ne, a yi tunanin inda zai faru. To kuma wannan ai yana da yawa a cikin Alqur'ani. Wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ai ya faɗa, ya ce kul in kana lirrahmani waladun, sai ce me? Sai ce fa ana awwalul abidin. Kaga Allah ba zai taɓa yin da ba, ba zai taɓa yi ba, amma an ɗan kaddara ne. Da a ce Allah yana da ɗa, Annabi sallama ya ce ni kuma da ni ne farkon bawansa. Ma'ana shi ne farkon bawan Allah, shi ba ɗan Allah ba ne ke, amma ya san Allah ba zai ɗa ba. To ga kuma law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Kaga wannan kaddara ce, ai ba za duniya ta samu abin bauta guda biyu kuma a ce duk san cancanta, babu. Muna gane ha? To haka Qur'ani ma ya zo da wannan. To abin da zaka koya daga ciki, in dai Annabi sallallahu alaihi in yayi wannan haka za a yi masa, ni ko kai muka ƙarya za a yi mana. Shi sa duk maganar da zaka ce Allah ya ce, sai ka tabbatar ya faɗa, domin yi wa Allah ƙarya ya fi alfasha, ya fi zunubi, ya fi zalunci, ya fi shirka muni, ya fi su muni. Shirka fa in ka mutu kana yi kawai kai dan wuta ne, confirm. Duk wanda ya mutu yana shirka wuta za shi, wannan tabbas ne. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. In dai ka mutu kana shirka, wuta zaka. Shi sa wani gurin ya ce fazuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Ku dandana, duk wani azalimi mushriki bai da mataimaki. To kaga ka danganta magana zuwa ga Allah, haka faɗar magana zuwa ga Annabi sallama. Yanzu zaka ji wani ya ce a Annabi ya ce jubilatul qulub ala hubbi man asa, wace ma na hadisi ne? Aina Annabi ya faɗa? Annabi ya ce wai azannu zambun walau kana haqqan, aina? Annabi ya ce wai man qala ana falaysa huwa, aina faɗa? Ko ga joni ya zo ya ce wai Annabi ya ce wai ka tausaya mutane guda uku. Magana ce fa ta Al-Fudail ibn Iyad, ya ce ka tausaya mutane guda uku. Akwai aziza qaumin dhal, mutumin da ya zama yana ɗaukaka, yana da mulki, sai zo ya rasa, to tausaya masa. Wa ganiyan iftakar, da mai kuɗi kawai ya dawo zero, to wannan ma ku tausaya mai. Wa aliman bainal juhal, da malami a tsakanin jahilai, shi ma wannan ku tausaya mai. Duka wannan magana ce ta Al-Fudail ibn Iyad, amma sai wani ya ce ai Annabi ma ya ce ka tausaya wa mutum. Wai to manzo Allah ya faɗa ce man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kirkiri ƙariya danganta ni zuwa danganta zuwa gare da gangan, to ya tattali inda zai zauna a wuta. Da haka dole duk abin da zaka ce Annabi ya ce, sai kana da yaƙinin Annabi ya ce. A garin wannan ake shigo da mutane hadisai, sai ga ji an ce wai wayan talauci ya dame ka kai aure. Da zaka titsiye shi ka ce to ina hadisin yake a rubuce? Babu. Ya ga wanda bai aure ma fa an ce ya kame kai ya zina har sai Allah ya wadata shi. Wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyakum Allahu min fadli. Wanda bai da aure ya kame kada ya zina har sai Allah ya wadata shi. Amma kai talauci ya dame ka, ka ƙara. To wannan hadisin ko ana aiki da shi dai wanda wannan zamanin a ce talauci da me ka ƙara aure, kuma ƙarya ne. Da wannan talaka suka ringa zo, sai ga mutum ya je mata huɗu, ɗaya a Kurna, ɗaya a Rijiyar Lemo, ɗaya a Burget, ɗaya a Ɗorayi. Gaba ɗaya hayan nan guda huɗu naira 120,000 ce, talatin talatin. Yanzu an zazo zamanin Tinubu, kowa kuka yake. Mata ma sun gane, sai su ce a'a, karfa ki tayar da jijiyar wuya, yanzu mata maza a nan suke, kina mai abu zai sallame ki. So mata sun gane ba za a bakin, wato abin ya zo makogwaro, kina takura mai zai sallame ki. Saboda yanzu abincin da ba za ka iya ci a baya ba, in kana iya cin sa yanzu, To kai mai gida ne mai kyau, a ce da daddare ka ci tuwo ka karya da shi da safe, da rana a shinkafa da mai da yaji, wannan gidan madalla da shi. Ba kowa ke samun, wallahi malam, wani yana wata ɗaya bai kai abinci gidansa ba, wani kwana 14, wani kwana 10. Mutane suna cikin musiba. Ko me ya ja? An bar tsarin Allah, an bar tsarin Alƙur'ani. To shine Allah ce la akhazna minhu bil yamin, lallai da mun kama shi bil yamin, da ƙarfi na sosai. Thumma laqata'na minhu alwatin. Alwatin aka suka ce ita ce jijiyar da take cikin zuciya, take riƙe da zuciya. Zuciya tana rataye da wannan jijiyar. Allah ce to da mun yanke jijiyar. Ita kuma harkar lafiya ta tabbatar wannan jijiyar na katsewa, dan adam kawai mutuwa zai. Dan Allah ku duba, Annabi sallama ake gaya wannan. Me yasa ana tauye tsakuwa ne? Dan aya ta ji tsoro. Allah ya san Annabi ba zai yi ba, amma duk da Allah ya san Annabi sallama ba zai ba, sai ya faɗa a kansa dan mu ɗauki abin cewa mai girman gaske ne. Kamar can ne da ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Sai ya ce balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Da za ka yi shirka da mun ɓata ayyukan ka, kasance daga cikin wanda suka yi asara. Malaman tafsiri sai wannan an faɗa wa Annabi ne, amma mu ake nufi, dan Allah ya san Annabi zai shirka ba, dan a razanar da kai. To shine thumma laqata'na minhu latin, sannan lalle da mun yanke wato jijiyar da take riƙe da zuciyarsa. Kuma fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani daga cikin ku da zai hana mi masa haka. To Annabi sallama ba zai yi ba, kuma bai yi ba. To kai yanzu in kai wa zai hana ama wannan? Shi sa a wannan karan malamai sai sun ji tsoron Allah. Kar ka yadda kana malami wani ya baka kuɗi ko ya ja hankalinka ka je kai wa'azi ko nasihar da bata cancanta ba. Abin da yake yanzu shugabanni suna buƙatar a gaya musu gaskiya, su daina barayi ne, su daina sace-sacen nan. Da yawan su sace kuɗin mutane suke yi, da yawan su barayi ne. Masu satin nan su daina, masu irin extravagant rayuwa, rayuwar fantamawa, to lalle dole sai an janye, a tafi da al'umma a tare. Su ma talaka sai sun daina wannan aure-auren da tare aya, sai sun daina. In ka san baka da, in kana da hali kai mata huɗu, uku ko biyu, amma in baka da hali kai ƙwaya ɗaya. Kai in ma baka da halin ɗaya ka haƙura. Wa ce dole sai ka yi aure? Ba dole ba ne. Kullum ka zo yau ka ci kayan wani, gobe ka je can kai roƙo, ka zubar da mutuncin ka, gata ka je nan gurin, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lil muttaqin. Shi Qur'ani tunatarwa ne da wa'azi gawa masu jin tsoron Allah. In dai kai mai tsoron Allah ne, to Qur'ani ringa zai ma wa'azi, Qur'ani ringa zai ma wa'azi. Sai ya ce wa inna la na'lamu anna minkum mukaththibin. Lalle mu mun sani a cikin ku, duk da wannan bayanin da muka yi, to akwai mukaththibina, masu ƙaryatawa. Duk yadda zaka faɗi gaskiya wani sai ya ƙaryata. Allah ma ya faɗa an ƙaryata. Kai dai abin da ake so ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya. Shi sa shugabannin Najeriya yanzu ba abin da suke so a ja hankalinsu, a ringa dagiya da nuna musu hatsarin sata. Dole su gane wannan. Wallahi wannan sace-sacen shi ya jefa mu a halin da muke ciki. Ba wai yawan mu ba ne, mun kai China ne ko mun kai India. Ba dan ana misappropriating na dukiyar mu ba, da yanzu Najeriya ƙasa ce da take da arzikin da yawanta ba komai ba ne. Ta yadda za ka gane a duk wannan wahalar da ake ciki, sai aka ce ga wani yana da matansa guda huɗu da 'ya'yansa guda 30, ba mutane 34 ba gashi, amma kullum ya fita kasuwa zai samu 500,000, miliyan 1, 300,000, ko taran ya samu miliyan 10. Don Allah zai zo wahala? Ba zai taɓa jin wahala ba. To amma sai a ce yana samun wannan kuɗin, amma sai ya je ya ringa caca da su, ya ringa zina da su. Da Allah waɗannan za su sha wahala ko ba za su sha ba? Za su sha, saboda kuɗin ba a yin yadda aka ya dace da su. Kuma su shugabannin ta yadda ba za ka yadda da su ba, ba abin da suka daina ba, ba su daina komai ba. Amma wallahi gwamnatocin baya, kai musamman the worst abin nan gwamnati da aka samu a Najeriya ita ce gwamnatin da ta shuɗe ta 2015. Ita ta lalata komai a ƙasar nan. Wasu labaran ma malam ba za a gaya ma ba, saboda in an gaya ma to kawai wanda daga nan zai collapse.
Dan abin da yake tinkarowa ya bi abin da ake ciki, sai dai in Allah ya kiyaye. Sai dai idan Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kiyaye mana. Sai Allah ta'ala ya ce.
وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innahu la hasratun 'alal kafirin. Malaman tafsiri suka ce nan gurin akwai magana guda uku. Wa innahu ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La hasratun 'alal kafirina, nadama ne shi ga kafirai, domin za su yi nadamar ba su bi shi ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. To za su yi nadamar ba su bi shi ba. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi a nan gurin shine alqur'ani nadama ne shi ga kafirai saboda ba su riko da shi ba, ba su imani da shi, ba su aiki da shi ba. Muna gane ha? Waɗansu kuma suna magana akan rayuwar da suka gudanar, nadama ce a gare su. Na haka ba za ka yi nadama ba in ka bi Allah, amma in baka bi Allah ba, definitely za ka yi nadama. Wa innahu la haqqul yaqin, kuma shi alqur'ani wato gaskiya ce ta yaqini. Qur'ani gaskiya ce ta sakankancewa. Muna gane ha? Suka ce akwai abin da kira ilmul yaqini, sannan akwai ainul yaqini, sannan akwai haqqul yaqini. Muna gane ha? To da haka darajoji ne. Abin da ka sani, muna gane ha? Abin da ka sani, to idan ka san shi kuma kake da yaƙini da shi, ya zama mai ilmul yaqini. Muna gane ha? Sannan abin da ka gani da idan ka kuma kai yaƙini da ka gan shi, ya zama mai ainul yaqini. Sannan kuma akwai haqqul yaqini. Duk abin da yake gaskiya ne kuma ka sakankance gaskiya ne, ya zama haqqul yaqini. Yanzu kamar alqur'ani haqqul yaqini, saboda ba wani kokonto a cikin alqur'ani. Muna gane ha? Idan za ka yi misali a duniya, idan na san cewa yanzu da yawa akwai nan, a nan akwai wanda bai je Saudiya ba, amma ya san akwai Ka'aba. To wannan yana da ilmul yaqini, ilimi gare shi. To amma wanda ya je ya ganta fa, har ya kalle ta yayi sallah, wannan abin da yake da shi shine ainul yaqini, dan ya ganta gashi gata. Muna gane ha? To tabbatar da samuwarta kuma shine misali a ce yanzu gata, kila ma amma alfarma ka dan shiga cikinta, to wannan kuma ai haqqul yaqini kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Qur'ani wa innahu la haqqul yaqini. Shi Qur'ani gaskiya ce ta yaqini, ba wanda yake kokwanton Qur'ani. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fasabbih bismi rabbikal azim. To daga nan tunda ka tabbatar da wannan, to ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma, dan a ce Qur'ani daga gare shi yake, lalle ya zama gwani. Shi sa zaka wanda ya haddace Qur'ani zai iya karanta tun daga suratu Fatihatul Kitabi makiyatun wa hiya sabu ayat zuwa minal jinnati wan nas, ake kiransa gwani, saboda magana ce wato na Ubangiji da yake gwani, kuma ta hanyar mala'ika gwani, ta hanyar annabi gwani, zuwa ga al'umma gwanaye. Na haka duk wanda ya iya alƙur'ani ya san yadda yake, sai kaji ana ce mai gwani, dan lalle gwani ne. Dan ba wani littafi da zaka yi wa haddar da zaka yi wa alƙur'ani a ce yanzu a baka ahalari ka ɗauko tun daga awwal ma yajibu alal mukallafi ka zo har ƙarshen sa, zai wahala ka samu malamin da zai ma wannan duk tumbatsarsa. Sai ɗaiɗai malaman nan da suke a zaure su za su iya. A ce ka ɗauko Bukhari tun daga farko ka dire ba kwana, ba wai ka san abin da ke ciki ba, a'a, in ka fara tun daga farko sai ka dire har ƙarshe. Da haka so nan garda in ka je ka same su masana alƙur'ani, kai gabar aya za ka faɗa sun san a ina ne gaba kawai, ba wai sai ka faɗa aya gaba ɗaya ba. Yanzu ka wani kana ce mai wa ma balagu mai ishara ma ate, daga nan zai zara, sai ka tsayar da shi.
Amma lalaka yanzu aka ce ka nemo wa ma balagu min shara ma a kaga ba lalle ba ne ka iya samu shi. Ko a ce ka samu wa anna lahumut tanawushu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.